Addu'a ta gaba, ma yaqulu man khafa qauman, wanda duk ya ji tsoron wasu mutane. Ka ji wasu mutane aka ce ko masu waye, duk wanda kake jin tsoronsa, to ga abin da zaka hada shi da Allah da shi. Me yasa kake jin tsoronsa? Kai ka sani. Wataƙila zai zalunce ka, wataƙila maha'inci ne, wataƙila zai maka sanadiyar rabuwa da hanyar neman abincinka, wataƙila zai raba ka da iyayenka, wataƙila zai shiga tsakaninka da 'ya'yanka, wataƙila, wataƙila, wataƙila. Nema yake ya ga wallanka, nema yake ya girbe ka. To duk wanda kake jin tsoron makircinsa, ko mutum ɗaya ne, ko biyu ne, ko uku ne, ko al'umma ne, ko jama'a, matuƙar kai kake da gaskiya, to ga addu'a. Waccan riwaya sahiha ce, Muslim ya ruwaito ta cikin sahihinsa. Wannan din ma din Muslim din ne ya ruwaito. Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allahumma kfinihim bima shi'ita. Ya Allah, ka isar mun dangane da wannan abokanan gaba, ko ka isar mun dangane da wannan wanda nake jin tsoro da abin da ka ga dama. Allah, ka zama shamaki tsakanina da su. Allah, ka zama shamaki tsakanina da shi. Shine ikfinihim bima shi'ita. Hadisin Suhaib ibn Sinan, Abu Yahya Rumi shi ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kalmar ikfinihim tana nufin ya Allah ka tsare ni, ka bani kariya, bima shi'ita, da duk abin da ka so na hanyoyi na bawa ɗan adam kariya da tsaro. Shikenan, ba wahala. Allahumma kfinihim bima shi'ita. Ai al'amarin nan da aka kullo maka Alaji, abin sai dai addu'a, Allah kiyaye. Ka ce ba komai, ka je ka kafu da daddare ka ta yi Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allahumma kfinihim bima shi'ita. Ka ta maimaita, ka miƙa wa mai ba da kariyar, wallahi zai tsare ka, ko an yi kuma zai warware. Muna da buƙatar irin waɗannan addu'o'i musamman saboda yanayin da ake ciki. Ana zalunci malam, zalunci, zalunci, ana zaluntan al'umma. Ba za ka gane ba kuma sai ta gindaya ta kanka. Hanyoyin zaluncin suna da bircik. So a matsayinka na musulmi mai addini, daman shi yasa ake jin tsoron taɓa wanda ya kama Allah. Ai yana da makamai masu ƙwari da zai nemi kariya daga ubangijinsa, wanda wannan ba a samun su da kuɗi, ba a samun su da mulki, ba a samun su da iya surutu. Ilimi ne, sai wanda ya bincika yake samu, kuma ilimin ma wanda ya samu ilimi na sunna, hadisai ingantattu daga bakin da baya ƙarya, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Zai iya yiwa a sako ka a gaba, wani ya zo ya ce yana cikin wani yanayi a wajen aikinsa, an ji an kullo masa makirci, haka kurin baka sawa baka san sauka ba, sai a ce ai an zo a bincike ka. Ai a san shi bincike ba bai da daɗi, ko kana da gaskiya, alal aƙalli akwai wani abu da zaka ji a zuciyarka na rashin jin daɗi. Kana ƙoƙarin gaskiyar ka din, amma a ce bari a bincike ka. To kuma in dai za a ce za a bincike ka, to sai an samu hanyar da za a maka sharri ko yaya ne ne, tunda dama an kullo an yi niyyar ne, shikenan sai a san makircin da za a zo a kulla maka. To mu riƙe addu'a, da ita za mu yi ta gungurawa ana tafiya har lokacin da Allah zai kawo ajalin mutum ya haɗu da Rabbul Izzati. Amma gaskiya yanayin da ake ciki ake rayuwa raina bayi da kyau. Allah ka mana maganin dukkan wani macuci, kuma duk wani azzalimi Allah Ubangiji ka magance mana su.